نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda aka saba, yau ma ga shi Allah madaukakin sarki ya yarda ya ba da dama za a yi mu ci gaba da karatu na fikihu a cikin wannan littafi na Izziya. To sati wanda ya wuce mun yi fasali ne game da tsarki na ruwa da kuma istijmar, wato da tsarki na hoge. Shi muka yi fasalin, shi ya bayyana ya rarrabe mana. Wannan kuma fasalin insha Allah ya zai mana bayani ne adabul qala'il hajati, wato zai rarrabe mana ko zai mana bayani game da ladubbai, wato na biyan buƙata, wato na biyan buƙata na abin nan da yake fita a kafafe guda biyu. To shi ne za a faɗi laddabansu. Kun ga addini bai bar komi ba. Kowane abu na dai na addini ne za ku gan shi yana da fasali ko yana da babi. Amma duk abin da kuka ga bayi da fasali, bayi da babi, to ba addini ba ne, an ƙirƙiro shi ne aka sa a cikin addini. Saboda haka kun ga yin bayan gida ko fitsari ga shi a cikin littafi, kuma ga yadda ake yi a shari'ar musulunci, ga yadda ya nuna za a yi. Ya ce shi ladubban nan na wato na biyan buƙata 14 adaban, akwai ladubbai har 14 da ake so ka kiyaye in ka je yin wa'innan abubuwa. Al'awwal, na farko, zikirullahi, ambaton Allah madaukin sarki, wato zikiri shine ambaton Allah madaukin sarki. A wani yanayi ne za ka, kowane lokacin za ka yi, za ka ambaci Allah ɗin? Ya ce inda iradatu dukhuli, yayin da ka yi nufin shiga wajen da za ka yi wa'innan abubuwan ko ɗaya daga cikinsu, yayin da za ka shiga ka yi su. Ya ce to lokacin da ka yi nufin za ka yi ko ka yi nufin shiga, to lokacin ne za ka yi zikirin Allah. Ba a yi zikirin Allah a cikin wuri wanda bai da tsarki. Ya ce ƙabla wusuli ila mawdu'il aza, kafin saduwa da wuri na ƙazanta, wato na najasa, to ba ambatan Allah a wannan wurin, sai dai in ya zama da lalura, sai lalura zai sa ka ambaci Allah a ciki. Fa yaqulu, saboda haka zai ce, wanda duk ya nufin shiga zai je, da ya je ƙofan bayi, kafin ya saka ƙafa sai ce bismillah, zai ce bismillah, sai ya tsaya, sai ce bismillah. Allahumma, ya Ubangiji, inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'is. Zai abin ga addu'an da mutum zai karanta ba ce bismillah, zai ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'is. Mutum zai ce, wato ni ya Ubangiji, ni ina neman tsari gare ka daga dirti wal khaba'is, jam'in wancan, da dattutuka.
Ko kuma ana fassara shi da daga ƙazanta na shaiɗan, ko kuma daga waswasin shaiɗan wanda zai sanya maka bayin ka kasa yin abin da ya kamata bayan ka fito da najasa daga bayan. Duk shaiɗan yana iya maka wannan sherin ko waswasin, shine khaba'is, daga wato waswasin shaiɗan ko kuma shi kanshi najasan shaiɗan ne. To haka mutum zai roƙa. Kun ga bayi kenan a ga ladabi na farko da za a yi, balle kenan wuraren da yake masu tsarki, ko kuma ba wa'innan ba, balle sauran abubuwa na ibada ko da mu'amala, a ce wai ba babin shi sai da ka za a yi, to kun ga ɓarna yawo. Wai qulu ba'dal khuruji, to kuma zai ce bayan ya fito minhu daga gare shi, daga wurin inda ya ba hayan, bayan ya fito, ba yana ciki ba, bayan ya fito zai ce gufranaka, wato yana neman gafaranka, ko gafaranka ya Ubangiji, shi nake nema. Alhamdulillahi, godiya ya tabbata ga Allah, allazi azhaba annil aza, wanda ya tafiyar da ƙazanta ga barina, ya tafiyar da ƙazanta daga barina. Domin abin wannan abu ƙazanta ne, kuma wa'afani, kuma ya bani lafiya, don cuta ne. Duk lokacin da aka ce ɗaya daga cikinsu bai fita ba, mutum ya shiga tashi hankali. In bawali ne sai an sa roba, sai ya riƙa yawo da roba, har ma a ce sai an aiki a kashe dubbai. To kai ko wanda Allah ya baka lafiya, ka duba kawai da ka tsuguna daidai ya fita, sai ka ji daɗi kuma in ya fita ka ji daɗi. To Allah ya raba ka da ƙazanta da abun nan, da ya fito ciki, ya fito ciki kuma ya zama ƙazanta, amma yana cikin kuma dai yana nan dai, yana nan kana ɗauke da shi. Shi yasa aka ga mutum yana wani homa, yana wani abun nan, sai a ce wanda yake dakon, wanda yake dakon ko Allah sorry. To kun gani, saboda haka kun ga in aka baka da shi, duk lokacin da za ka yi shi, baka samu halin yin ɗaya daga cikin biyun nan ba, ka shiga tashin hankali. Yanzu mutumin da zai je bayan gida ko zai fitsari, ya matsu zai yi, sai ka ce mishi zo ga 100,000 nan ka bar mun na siya. Zai ka ga abin da za a siya ba za a siyar ba kenan. Ko mutum zai iya siyarwa, ya ce ba za ka yi ba, ban so sai gobe. Wane zai iya wannan? Ba wanda zai iya. Kun ga lallai a bi ladubban wannan abin, saboda Allah mai iko shi ya yassare fitar da wannan. Farko aka ce bismillahi, ga addu'an da za ka yi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Sannan za ka fito, ka fita sai ka ce gufranaka, alhamdulillahi allazi azhaba anil aza wal afani, ya tafi da kazanta kuma ya bani lafiya. Yace wala yuzudu dukhul khala'i bi shay'in fihi zikrullahi ta'ala.
Sannan wannan ma ladabi ne, mutum kai ya shiga wurin bayan gida ko wurin da zai yi fitsari da wani abu fihi zikirullahi, a cikin shi akwai ambaton Allah, wato akwai sunan Allah a ciki, ko littafin da yake na hadisi ko Ƙur'ani ko littafi dai da yake da sunan Allah a ciki, to kar ka shiga da shi bayi. Ko zobe akwai sunan Allah a jiki, to kar ka shiga da shi. Wani malami ya ce kai ko sunan Muhammadu ne a jiki, to kar ka shiga da shi. Domin me? Domin ai sunan mai daraja ne, kuma Allah ya sanya mashi sunan. Saboda haka kar ka shiga da shi, balle kai tsarki da shi. Domin dukkan ka ji Muhammadu, wancan ne ake neman tubarakin ko sunan, shi yasa aka sa ma wannan Muhammadu. Suna sa Muhammadu, wasu shikiye suna ɓadda kama ne, suna ɓadda kama ne don yadda su samu biyan buƙatansu. In ka san akwai lokacin da yake mutum yana so ya shiga soja ko ɗan sanda, sai dai sa sunan musulmi. In ba ka ba, ba za a ɗauke shi ba. Aha, ka gani? Eh, yana so ya samu mishi kariya ne.
Ka san shi wannan sunan.
Eh.
Su kansu sun yarda a duniya babu jarumin da ya kai mai wannan.
Eh, haka ne, ƙwarai kuwa.
Kansu sun yarda.
Da mai kirki da ma ɗabi'a da hali ba wanda ya kai mai wannan sunan.
Saboda haka suna son Saboda wannan.
Eh, saboda ba shi da mai ɗabi'a na khulqin azim ko shi yana da ɗabi'a wanda yake mai girma wanda ba kamar shi, har da farko da ƙarshe duk babu. To za ka ana sa sunan don su tabarraki ne. Wani malami ya ce to ko da kana da zobe da aka rubuta Muhammadu, to kar ka yi tsarki da shi. Eh, kar ma ka shiga da shi. Na'am. Eh, Muhammadu ba? Muhammadu ko sunan wani? A yayi bai kamata ba. Eh, ƙwarai bai kamata ba. Sam. Duk wanda yake da riga wannan, saboda haka ai ma ba a san a sa, ba a sa sunan Allah a riga. Domin me? Domin za ka je ka shiga ƙazanta. Balle ko har mota. Kar wai ba wani abun nan ba ne a sa la ilaha illallah a mota. Ba wani burgewa ba ne ko wani abin so ne ba. Sa sunan Allah a mota. Saboda za na sa ƙazanta, ana watsa ƙazanta, wani lokaci za ta shiga ƙazanta da sauransu, kaga duk sunan Allah ne. Sannan kuma sunan Allah kuma ka zo ka watsa mishi omo. Ka watsa mishi omo, wai kana wanke sunan Allah ko? To irin wannan duk ba ɗabi'a ne mai kyau ba. Yani ana kaf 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 da sunan Allah ne. Ba a son a sa shi wurin da yake da ƙazanta ko wurin da bai dace ba. To kun gani sosai ce kalhatami kaman zobe a rubuta sunan Allah ce. Wa dirhami, da dirhami da kuɗi da aka rubuta sunan Allah, don wasu aka rubuta sunan Allah a kuɗin. To duk bai halasta ba ka shiga da shi bayi. Na'am. Eh, waga bai kamata duk wannan duk bai kamata a shiga da shi. Eh. Fihi matsala. Fihi matsala yana tare da kai. Zaka je kai kazanta. Inda kawai za ka samu matsala ba? Yawwa, ƙwarai kuwa.
Inda bai kamata, inda bai su ba bai kamata sa ba, to amma dai nan ya ne da sauransu, ba mu san irin tawilin su ba da sauransu, don zai faɗa ma hannun kafuri da sauransu, irin wannan.
Malam, to handset ɗin masu ɗauke da Qur'ani ba?
Ya wannan da ba da ai abu ne a ɓoye. A handset na ce abu ne ɓoye. Ah. Shi wannan sai an buɗe shi fa yana da ciki. To kuma bari ku ji ma duk ko duk ma ku ƙare. Kun gane? Idan fa lalura ya zo, in lalura ya zo, tabihul mazurat. Yana kau da uzurori. Idan ba ka wasali da kuɗin aljihunka, ba wanda za ka ba ajiya. Za ka ajiye a ƙofar bayi ne? Eh, gwara kuwa za ka, to kaga ya zama lalura. Ba abun nan ba. In ba lalura ne yake haram din yake.
Ni na ma malam.
Eh.
Ba ni fito da shi.
Eh.
Sai na je bayi.
Haka.
Na fi samun nutsuwa.
Haka ne.
Sai in dawo, sai in sa shi daga sama sama.
Yawwa.
Sai in mayar da abina a leda, in sa shi a can.
Yawwa. Yawwa, ka keke.
Bakin wanda zan kashe ba.
Eh.
Sai na shiga bayi.
Sai ka fito da su.
Yawwa, sai in dawo. Ba wanda ya san da duk inda kake da mutum, duk inda kake a Makka. Ɗakin ku ne kuna da yawa. To ina ne za ka je?
Kare ba sirri, ba sirri, ba sirri. To kaga duk abin da ya zama lulura. Yanzu littafin ka ne ka siya, ka zo gashi laluran shiga bayi ya zo. Ba kwaluka wai ga koyo ga ba wanda zaka ba ajiya. Kana aje ta kofin bayi, wani ya zo zai gaba da ita.
To a maka ko matar ka ba za ka ba da iya.
Mene?
Lalita.
To ban sani ba, wai haka ne? Ba a maka ba ba. Ba a maka ba ko a makan?
Ko a maka.
A maka ko?
Eh, ba za ka ba.
Ba za a ba da ajiya ba. Ko ni dai ba zan bayar ba. To saboda haka kar fa ka ce bari an ce haram ne. Misali, ka ajiye zuwa ɗauke, nan kuma baka yi daidai ba fa. Ittiqa'ul dararaini ne ko fahul dararaini ne? Mene? Ittiqa'ul hadaraini. Idan abubuwa guda biyu suka kamu maka, duk masu cutarwa ne, kuma dole kai ɗaya. To sai ka duba wanne ya fi amfani a ciki in ka yi, sai ka yi. Ba kar ka ce duk ba za ka yi ko ɗaya ba, a ka dole ne ma ka yi ɗaya. Misali, ka je da littafin ka za ka shiga bayi. To ka shiga da shi laifi ne, ka bar shi kuma laifi ne, ka bar shi a ƙofan bayi tunda baka samu wanda za ka aje ma ba, ka bar shi a ƙofan bayi laifi ne. Tunda aka ɗauke kai ne kai banzar da dukiyanka, ko balle kuɗi. To wannan wanne ya fi maka sauƙi a cikin guda biyun? Dole wanne ya fi maka sauƙi a cikin wa'innan cututtukan guda biyu? Sai ka ɗauki ɗaya. Ka aje ka dawo kana da na sani an ɗauke kafin ka sake samun kuɗin wani. Eh? In karatu ake yi, karatun ya wuce ka, ko ka shiga da abinka ka fito bayi, ka je ka ci gaba da harkanka. Wanne ya fi amfani? Eh? Eh? Ka shiga da shi bayi shi ya fi amfani gare ka. Gani? To saboda haka inda lalura za a shiga da shi, amma in ba lalura to kar a fara. An kai mutum ya saba ma Allah kuma za a rubuta mishi zunubi, amma wancan in kai ba za a rubuta ma zunubi ba. Ya ce wala yujuzu istinja'u bi shay'in fi zikrillahi ta'ala, bai halasta kai tsarki A hannunka akwai abu mai sunan Allah a jiki, haram ne, bai halasta ba. Kana da zoben ka, kila rubuta la ilaha illallah ko Allahu a zoben, ka sa shi a bayan gida, kai ka wanke bayan gida, haram ne. Haka nan ko suna Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, haka ne, balle jalla jalaluhu. To asani na biyu, ladabi na biyu, in zaka shiga, an yi ƙaddimar rajalahul yusra, sai ya gabatar da ƙafansa na hagu, wato ya shigar, ya fara shigar da ƙafansa na hagu. Shi zai fara da hagu ake shiga nan. Duk wuri wanda yake da sheri-sheri ba mai abun nan ba, da hagu ake fara yin shi, ba da dama ba. Shi duk abu ne na alheri ake yin shi da dama. Za ka karɓa, karɓa da dama, za ka ba wani, ba da dama. Me za ka shiga masallaci, shiga da dama. Kaga aka ce fita masallaci, aka ce mutum ya fita da hagu ko? To ai ka fita wurin alheri ne ka koko ka je wajen da bai kai nan alheri ba, mila ma sharri za ka fita mashi, mai alheri ba. Tunda ba a bayan ƙasa ba abin inda ya kai masallaci zamowa wuri mai albarka mai tsarki. In mala'iku haske suke gani a masallaci. Duk wurin da ake sallah haske suke gani, za su gan shi da haske. Duk gidan da ake karanta Alkur'ani mai girma, shi ma ɗakin za su gan shi da haske. Shi yasa ake a ce a dage da karatu Alkur'ani a gida ko da na filfili da sauransu, duk zai zama haske ne su za su gani. Da sun gani sai su yi addu'a alheri a wurin. Yawwa, to saboda haka aka ce ya shiga da hagu duk a cikin shiga, wal munafil khuruji, ladabi ne idan zai fita kuma fita da dama, domin inda zai fita ɗin nan zai tafi yafi nan ko yafi nan alheri. Alsalisu na uku, an ya qadiya hajatahu wa huwa jalisun, ya biya buƙatansa alhalin yana zaune, a zaune in zai yiwu ba. In ka sa akwai toilet mai wanda ake zama ko kuma wanda ake tsuguna. Amma in fitsari ne ake so, in fitsari ne, in wurin da kyau da waye da sauransu, an fi so ka yi shi a zaune. Fitsari a zaune, eh, a zaune dai. Musamman a wurin fa tsarkakakke ne, ba matsala ba, ba za ka ɓata tufanka ba, ba za ka yi abun nan ba. Sharaɗin kenan. Sannan musamman a ce wurin kuma menene, faƙo ne, to ka yi a zaunin shi ya fi, saboda gudun in ka yi an ce mugunta fitsarin faƙo ko, domin zai dawo maka ne, zai tatsatsa.
A farko ne na zauna ba.
Eh.
Ai ina yi na zai.
A ai yana kusa da ƙasa, ba zai tattaci ba. Ba zai tattaci ba. Yana kusa da ƙasa ai. Eh. Eh. A ƙasa ne zai bi fa. A ƙasa ne zai bi. Yau kai. Ka ji dabta ko? Haka nake son ka dabta ka akwai ka da ta'arifi. Eh, kun gani? Sai samu dace. Shi kenan. Amma ka tsuguna ba wa da abun nan ba ne. Sannan kaga bayi, akwai bayi wanda yake na zamani, wanda yake ma zama ake ko? Wasu suna da shi, akwai kuma wanda za ka tsuguna.
Ai ya fi son a zauna. Ƙa'ida.
A ba fa dole ba ne fa. Eh, ya yi a zaune, kana zaune. Sai ka
Bayan gidan shi ma a zaune kamar yadda gashi.
Eh, na samu na je na zaunan, ya zaune. Eh, domin shi ai shi ba in ba irin wannan an samu wannan bayan ba, ai shi ba zai yi wa a zaune ba. Zai yiwu bayan gida a zaune, ka zauna a kan ƙasa ka yi, ba zai yiwu ba. Yawwa. Shi ko fitsarin zai haka ne ci ya tafi abin shi. Musamman ma a ce wurin wani mai fako. In kai ya ne in ba ka bi a hankali ba sai ɓaɓɓata ka. Tattatsi. Kun gani? To shi ne Rabi'u na huɗu, an yi dima sutura ya dawwama a suturan shi in ya je yi, ya dawwama a suturan shi a ta ya dunu min al'alla har sai ya kusa da ƙasa. Abin da ake nufi, kar da ka tsaye ka kware tsiraicinka, kar da ka tsaye mutum ya kware, a sai ya kusa da ƙasa yana tafiya a hankali, yana tafiya yana kwabewa, yawwa, ya ƙudundune yadda zai abun nan. Kar yana tsaye wani can misali kila in a fili ne ma ya ga tsirecin shi, kaga yayi haram, ya sa wani yayi haram kuma kaga za a la'ane shi. Eh, ba son bayyana tsiraici. Saboda haka sai ya kusa, sai ya dawwama a suturan shi har sai ya gab da ƙasa sai ya kware. In kaga mafiya wasu saboda jahilci kawai ba su meye wai kai ma in su a gidan kuma wasu su yau wai maza ne. Eh, maza ne ai. Haka sai wai abin da yake da shi ni ma na da shi ai. In ji mutumin ƙauye kenan.
Ai wannan na maza ma da sauƙi.
Eh.
Ai wannan shi suke sai mata.
Ya haka ne. Suna wannan. Kawai sai su buɗe kawai saboda rashin kan gado. To haram ne. Kin sa wani ya ga wata ta ga tsiraicinki, kin zubar da mutuncinki kuma kin sa ta haram, ke ma kin yi haram. Wanda ya shirya ta zuwa ga sharri shi ma ya yi sharri, balle shi ya yi sharrin kuma ya sa wani sharrin. Ina yi sauke sai a kula, sai an je dab da abun nan. Sai dai shi ma fa in lalura ya taso da ka yi ya zuba a tufafin sai ka kware nan da nan. Ka san wani zai zawo misali in ya yi tsaya kuni kunin bai maza ya kware ba sai ya ɓata shi. To da ya ɓata ka kuma ka kuma wannan kaga an sake samun abubuwa biyu sun haɗu. To sai ka bi wanda ya fi maka amfani a cikin nan, sai kai maza ka kware ɗin dai. Alhamisu na biyar, an ya tamida ala rijlihi yusra. Na biyar shine ya dogara ko ya jingina a bisa ƙafan shi na hagu. In ya tsuguna ya fi ba sashin shi na hagu, ƙafan shi na hagu ƙarfi, to zai fi jin daɗin fitan bayan gidan a gansu. Yawwa, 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 eh, kaga ya fi ba ta ƙarfi. Haka haka ne. Ya ɗan jingi ɗan karkata haka, hagon dai tafi ɗaukar nauyi. Mun ga su ma likitoci ne fa mutanen. Saboda haka suna ganin aka ce ta nan ɓarayin zai fi samun sauƙin fitan bayan gidan in zai yi da kowannen su ma ya dogara a bisa kafan shi na hagu. Sadis na shida, ilar rabi ashira zuwa 14. Kawai zai ta zubo maka ne, ya daina ƙirgan shi malamin, kai sai ka firfitar. Ya ce an yi farija bainal fahizaihi. Wannan ma ladabi ne, ya buɗe katutturan shi, kai ya haɗa katuran shi, kai ya haɗa su, ya buɗe su. Wayan ya ce ne bal mawaɗe sulba, ya nisanci wuri kuma mai faƙo, musamman fitsari, ya nisanci wuri mai faƙo faƙo. To shi nan simintin nan, kaga simintin nan yaya, shi baya tattatsi ne in an yi akan siminti, shi ma yana yi, sai dai a kula kar ka tashi na najasa. Musamman mu kaga mu da yake Allah ya hore mana maza suna iya cilla shi can nesa yadda ba zai tattata musu ba. Amma mata ina, dole sun yi, dole ma sai sun wanke ƙafafunsu, saboda sai ya ɓata musu ƙafafu. Wannan automatic haka ne yake. So da'iman dama sai ya taɓa musu ƙafa. In ba sun nisa da ƙafafun ne sosai ba, sai dai sun nisa da shi. To nisan kuma ma ba za su iya ba, ina ganin ba za su iya nisa da shi haka nan yadda ba zai tawa ba. To ala da su duka dai kowa ya buɗe, ƙoƙarin buɗe kataran katatturan shi, ya zama akwai ɗan tazara tsakaninsu, ba a haɗe ba. To sannan ya nisanci wuri faƙo wal ma'al da'im, da kuma ruwa wanda yake katangagge, ruwa wanda yake da'im, wanda yake zaune wuri guda, wanda baya gudu. To shi ma bai halasta ka yi ba, domin in ka yi za ka najasta wurin kenan, za a najasta ruwan. Wani ya zo ya alula, ka sa shi ya yi alula da ruwa mai najasa, ko ka yi bayan gida a ciki da sauransu. Amma in dai mai tafiya ne, wannan ba matsala. In dai mai tafiya mai gudu ne, shi ruwan yake gudu, yana ban najasa a wurin, ruwan zai tafi, zai ban najasa ne. To shi kuwa ruwa yana nan tare da najasa ɗin, ruwa mai wanda yake zaunanne ne. Wannan ma ladabi ne. Wa an yi ga iya ra'asahu, ya rufe kanshi, ka rufe kanka, kar daga nesa a ce ga wani can, sai ka samu ɗan babban rigan ka sai ka haka, sai ka rufe kar a ganka. Da an ga wani na ganin hulanka zai ce ga wani can yana bayan gida. A ba wai cikin gida ba, ba cikin gida ba, fili, daji yake magana, a daji ne. To wannan kenan, shi ma ladabi ne, kar ya abun nan. Wa Allah takallama illa li muhimmin. To in kana yin bayan gida kar kai magana, ba magana, magana ba halas ba ne a wannan lokaci, illa li muhimmin, sai da abu muhimmi. Ka haufi fawatin nafsi, kamar tsoron kuɓutar rai. Wani ya taso ko makawo, kaga zai fada rijiya ko zai fada, sai ka ce kai, rijiya gabanka, kaga lalura ta zo. Amma haka kawai ba magana, ba magana a bayi.
A bayi ne ba a yi ko idan ana
In ana yi, in ana bayin kana biyan buƙata a bayi, ba wai in ba misali ba baka komi ba, ka shiga bayan kila shara kake yi, To don an kira ka za ka ansa. Ka ce ladan, sai ka ce na'am, ga ni nan a nan bayi. A'a, yana nufin in kana yi ne.
Idan kana bayi, kana banki, kana wani abu za
Don in dai ba bayan gida ba ne ko fitsari, za ka yi maganan ka. Ana nufin ne kana wa'innan abubuwa a halin da kake yi, to ba magana. Kar ka yi sai da muhimmi, shine au malin ko kuma dukiya, kaga dukiyan wani zai saraya. Kana bayi ka ɗan leƙo sai kaga wani shiki ya ɗauke wani abu a gidan ya zai fita. Sai ka ce ɓarawo, sai ga ɓarawo nan. In kuma ka bari ya tafi wai kana bayan gida kake magana, sai ka biya. A ba ka bari ya tozarta ba. Ka ai shi yasa lalle da a musulunci na ma kowa karatun ta nazu ne. Yanzu da a ce zai ku ga dabba nan ta zo migir migir za ta kasa, kuna kallon ta ta kasa, da billahi lazi me shi da shi ya zo za a ce sai ka biya shi. Kana kallo a yasara? Ai kaga mugu, ka mutu ya zama mugu, sai ya ce biya sakamakon ka kenan. Kada asaran kaga sai ta dawo kanka, in lada ne ma zai samu wancan sai ka samu, amma dai wannan ka biya shi dukiyar shi. Eh, Allah ya kyauta. Ne saboda haka ya ne sai ka yi magana. To kar wani ya ce ya ga wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi yana wanka, an tambaye shi ya ba da fatawa. Ya ce ha, don me za a ce kuma ba za a yi magana a bayi ba, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ga shi malin muhimmin ne ko ba muhimmi ba ne? Shi ma muhimmi ne, an tambaye shi ne hukunci ya faɗa, ai shi ma muhimmi ne.
Da kuma suke wanka a kasko ɗaya fa.
To ai ya gani, ai duk wannan su kai ma ka yi da naka.
Ya wai wajen
Eh, mene?
Wajen maganganu.
A ba sa yi, a ba sa magana, wankan suke yi, ba sai suna taɗi ba. Sannan kuma ku sani akwai fiƙihun da mutane ba su gane ba. Duk mutum ya gani in bai da fiƙihu sai ya ce ai halarsu ne, ga hadisi ya ce Annabi ya yi magana. To ba shi da fiƙihu. In yana da fiƙihu sai duba me yasa, mene dalilin da ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana. Ai an tambaye shi ne, kaga muhimmi ne. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tsirara yake wanka ba. Eh, da izari yake wanka, ya kuma hana mu yi wanka tsirara, da izari ne. To kai ma in kana wanka da izari, kaga ba tsirara kake ba, kana wanka. Kaga wannan kuma daban fa da wancan da na bayan gida daban. Shi yasa a hadisin aka ce akwai wanda aka yi magana cewa halas ne mutum yana wanka ya magana, amma in yana bayan gida bai halasta ba. To za ka ce a kamar mu nan aka ce a to ai ma tsiraici ne da mutane da yake ba sunan suke bi ba, su ce an tsiraici ne mai wanka ma ya fi tsiraici a bisa mai bayan gida. To a'a, ai wanka automatically ka'idan shi in za ka yi ne ka yi da izari ne, ko da wani ɗan pant ɗinka ka ba so ka yi tik. Idan wani lalura ya fito ya bi ya faru ka fito a guje, ko kana so ka fito tsirara ne, oho. Gani? To saboda haka kan ga da bambanci. Shi ko bayan gida ba yadda za a yi ka suturce kanka daga tsiraici, dole sai ka bayyana tsiraicin nan dole. Shi ba wani sutura da za ka yi. Akwai inda yake tsirara, al'auranka yana kwaranye a bayan gida ko fitsari, dole wayannan. Amma wanka kuwa ka ɗaure nan daga cibiyanka zuwa gwiwa ka ɗaure, ko ka sa gajeren wandonka, Kana wankan ka za ka sassa hannunka da sauransu, in ta kama ma za ka fito a guje, ba tsirara ne kake ba haka nan. Eh?
Wannan halin malam na shi ai tsirara na haramci ne ko karhanci?
Eh. Na haramci ne mana.
A yanzu kamar ba za ka je ka wanka sai
Zindir ba? An hana. Balle ka yi a rafi ya fi tsanani. Eh? A rafi ya fi tsanani. Inda wasu za su ganka, za su ganka. Kun gani? To saboda haka kun ga akwai bambanci wanka da yin bayan gida. To ko kana tsiraran dama an baka dama za ka yi magana idan laluran yin haka ya zo. Wa an yattaqi riha, kuma ka tsoraci iska, wato ka nisanci iska, wato inda iska zai buga, to kar ka fuskanci wurin. Domin me? Domin kar warin ya kwasa ya kai ma wasu ka cutar da su. Sai ka kai ta inda yake iskan ba zai buga ma wasu ba. Wa jurha, haka nan kuma da rami, a nisanci yin bayan gida a rami ko fitsari ko abun nan, domin yana da haɗari. Ƙila ramin na maciji ne, kai mishi kashi ya fito, za ga yadda za a yi, ko kai mishi fitsari ya fito, ka san ko da ya fito zai kama, ko ba haka ba, ka ko shiga uku. To kaga musulunci duk abin da zai cutar da kai za a gaya maka kar ka yi in kai cutar da kai. Sannan kuma in ma ko ma bai zo ya cutar da kai ba, kai ka cutar da shi, to ko shi ba a son ka cutar da shi. Wal mala'ina salasa, da wajen da aka tsine, akwai tsinuwa uku ga waɗannan wuraren, wanda duk yayi za a yi mishi tir da Allah wadai. Wa hiya mawadi'il julusi, shine nasi, shine wajen da mutane suke zama, sun saba su zo su sha inuwa, ka je kai musu kashi. Na ga yadda za a yi ba za su yi maka tir da Allah wadai ba, har ma tsine maka sai sun yi. Wadda ruqatuhum, da hanyarsu, hanyar da suke bi, ka san da na ka ga najasa a hanya, ai hankalin kowa zai tashi, duk wanda zai wuce. To an hana. Kun ji na biyu kenan. Ko kuma ba hanyarsu ba, inda suke shan ruwa, wurin da suke shan ruwa, gefen inda suke zuwa su ɗibi ruwa, ya je ya kashi, ka san za su ji kyama. To ka gani, ba a son ka cutar da kowa. La darara wala la dirara wala darara, la darara wala dirara. A musulunci ba cuta ba cutarwa. Kar ka cuta, kar kuma a cuce ka. Haka ake so a zauna a musulunci. To wannan ma wurin tsinuwa ne, ko kuma inda suke shan hantsi lokacin sanyi, dan suke zuwa su ɗan sha rana su ji ɗumi, ka je kai kashi, to shi ma za su tsine maka mutum. Wa an yastatira an ayunin nas, kuma ya suturta daga idanun mutane, wato ma'ana ya suturta daga idanun mutane, ya suturta kanshi daga inda mutane za su gan shi, ya je can inda zai ɗan ɓuya ko da wata itaciya ko da ɗan wani lungu haka ko wani kwari, ya je inda ba za a gan shi ba. Wa an ya'uda an masami'ihim, kai ma ya nisa da inda ma za su ji, in zai bayan gida za su ji, kar su ji ɗayar ko ɓata-ɓata ta da sauransu.
To kar su ji. In sun ji ma hankalinsu za wani kyama. Ni na ga wani wanda in ka ba shi ƙwadugo a gona, in ya ga kashi ya daina ƙwadugon kenan, ba fa zai maka ba. In ya ga kashi a gonan, saboda ƙyaman shi yayi yawa, don sai ya amai ma in ya gani. Saboda haka wani hankalin shi kan tashi in ya ga najasa. Kai ba ma kusan kowa, ko naka ne baka son gani, balle na wani, ko ba haka ba? Idza kana fi fala, idan ya kasance a daji ne, wala in ya kasance to a daji ne, wala yastaqbila alqiblata, kai ya fuskanci alqibla zai yi bayan gida, sai dai ya fuskanci inda ba alqibla, ko kudu ko arewa. Wala yastadbir haka kuma ya bata baya, kai dubi yamma kuma ba sa bata baya, ba son kuma a fuskance ta. Ana so in za a fuskance ta, za a fuskance ta da alheri ne, da bauta ne, amma ba da bayan gida ba. Za ka nufi fala'i, idan ya kasance yana daji, walam yakun fi saturun, kuma bai samu abin da zai katange shi ba. Misali kila ya je jingina da wata itaciya, to ai ma an hana bayan gida kuma a gindin itaciya, kila za a zo abun nan da sauransu. A ba wani kurmi da zai kare shi daga alƙiblan ko wani katanga babu. To yin haka ne kai fuskanta. Wa in kana fi saturun, idan ku akwai wani sutura zai kare shi, fa fi manihi qaulani, a cikin hani din an magana biyu. Wasu suka ce ya halasta bai yi ba komi, wasu suka ce an hana da ya fuskanta alƙiblan nan an hana. Al-mukhtaru minhuma al-man'u, abin zaɓi wanda ya fi shine hanin, mutum ya hannu daga wannan. Wa ma fi'luhu fil manzil, amma idan zai yi bayan gida ko fitsari a gida, a cikin gida ne, fa yajuzu mutlaqan, ya halasta gare shi sake, mutlaqi ne, sake kawai, babu wani, ya dubi duk inda ya ga dama, duk inda ya ga dama ya duba, shi ba hani a nan, tunda yana cikin gida ne. Bayin shi duk inda ya sa, kaga ba shi da matsala a bayin shi. A ni abin nufi, sawa'un daidai ne, kana hunaka saturun, akwai sutura a wurin, inda a cikin gida ne akwai sutura a ciki a gidan amla ko babu, shine ba nan mulaƙan sake ne, babu ƙaidi, ba a mishi wani ƙaidi ba ko wani dabaibayi ba. Amla ko a kana hunaka mushaqqa, shin in ya dubi ba alƙibla ba akwai wahala? A'a, ko ba wahala, ko ba wahala in ya dubi alƙiblan ba komai, amla koko ba mushakka din, to duk ba wani ba matsala inda a cikin gida ne. Sai dai inda in ya fuskanta wasu za in sun fito za su gan shi a cikin gidan, to wannan kuwa, amma ba haka nan ba, ba wani matsala. To tambaya, ina da tambaya yau, ba ni za a yi ba, ni zan yi. Tambayan da nake da shi shine, a wannan maganan da aka yi na ƙarshe, an ce kar a ba alƙibla baya in a daji ne ko a fili ne, kar a ba ta baya, kar kuma a fuskance ta. An ji magana ko? To tambaya a nan shine, idan ka fuskanci arewa akwai wanda za su ganka, in ka fuskanci kudu ma akwai wanda za su iya biyowa za su ganka. To a nan ya za ka yi?
Eh?
Kuma da sitira ya zama lalura.
Yawwa, mun gane, nan kun lura abu biyu ne haɗu. Dawa shi na ga muku, inda abubuwa biyu sun haɗu, laifi biyu sun haɗu, to za ka duba wanne ya fi amfani, wanne zai maka amfani. Dole fa za ka yi ne, ba wai ba za ka yi ba, dole ka yi ɗaya. Yanzu za zo za ka yi fitsari, ɓarayin kudu da jama'a ko jama'a na wucewa kuma ba wani sutura, ɓarayin arewa da jama'a suna wuce nan, yanzu misali titin nan ga su mutane nan, gabas kuwa ba in ka fuskanta an hana, amma ba kowa, ko yamma in ka fuskanta ba kowa, ko kuma shi da makariya ma. To ka ga wanda ya fi maka amfani, ya fi maka zamawa abun nan, shine kaga sai ka fuskanci yamma, ya fi ka fuskanci gabas. To da a ce dukan wurin yamman ma akwai mutanen da za su ganka, kudu haka, arewa haka, sai ka fuskanci alƙibla. Kun gani? Nan na lalura ta saka, ba da gangar kai ba. Saboda haka ba a rubuta ma mutum zunubi akan abin da ya yi bisa lalura ba yadda zai yi. To in ko gabas da yamma ne, to ka fuskanci yamman shi ya fi da ka fuskanci kuma alƙibla. Kamar yadda wancan malamin ya ce, to shi ya fi, sai ka zaɓa a cikin wannan, to sai ka fuskanci yamma, ka ba ta baya, maimakon ka juya ka fuskance ta, wanda yake kai ka san ganawa da Ubangijinka kake yi ta barayin. To Allah ya sa mu dace. Ina ganin lokaci yayi ko liman ladan, ina ladan, lokaci yayi ko? To alhamdulillah, za mu yi bari a nan karatu, sai Allah ya kai mu kuma sati mai zuwa, Allah ba da iko. Bayan haka nan kun ga monitan mu Allah ya sa ya tashi ya koma Tudun Wada. To Allah ya sa can ya fi mishi nan. Eh, Allah ya tabbatar mana da alheri. Saboda haka yanzu zan sake zaɓen monita. Na zaɓi principal ne monita na. Principal shine monita na. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.